Wannan shine ainihin shine raw ginger ɗin wanda yake zuwa irin wannan buhun da ka gani a ajiye a ƙasa. Kowane guda an kawo shi daga daji, sai mace ta sheƙe shi da kwando. In ya sheƙu, kafin ake zuba shi a irin wannan waje da ka gani, saboda ana sake shanya shi, ana so ya bushe. Wanda idan ya bushe nan, wata takan ɗauki kwana ɗaya da yini, wata takan kai kwana 2 a ƙasa kafin a dawo. Su kuma akwai maza waɗanda za a sa su suna sahu, suna jan shi da manjagara, ana bin shi a hankali, ana tsince abin da ba a so a ciki. To kamar yadda ka gani, wannan ta kwana tun jiya take nan, ana sa rai nan da zuwa anjima za a zo a fara ja, a fara tsinta kafin a fara sa shi a buhun da ake export da shi. To wannan shine daga gefen raw ginger wanda ake cire mata dust da duwatsu da yayi. Kamar yadda ka gani, haka take zuwa da shi daga daji. To kowane guda a ciki, wannan shine buhun da ake kawo sa a ciki, samfurin buhun shine wannan na kamfanin Sadisu Ɗan Kaka. To in an kawo daga ciki, mata sukan ɗauke shi kowane guda su sheƙe shi. So an bayan sun gama shiƙan shi ne sai a sake zuwa a yi mishi shanya kamar yadda na nuna maka. Wata takan ɗauki kwana ɗaya, wata takan ɗauki kwana da yini zuwa kwana 2 kafin muke ɗure ta a buhun da ake fitar da ita daga ƙasa. Shine wanda aka yi clean kenan, ready for export. So kowane buhu kafin a sa shi akan gwada shi, nauyin kg 40 yake ɗauka. So kamar yadda ka gani, daga wannan tamfol ɗin da aka gama shanya ake dawowa a ɗure shi, ana gwada shi a magwaji irin wannan na kg 40 kowane guda a ciki. So in an gama daga nan kuma za a je a jefa shi a mota, kai shi zuwa inda ake kai shi. Ina ga wannan shine daga gefen wanda aka riga aka yi kenan. Kamar yadda ka gani, wannan shine motar da take ɗauka zuwa Lagos. Akan je a sa a kwantena. Shine wanda ake ɗauka daga inda aka auna, ake ɗauko shi ana jefa shi a mota. Wata takan ɗauki adadin ton 27, wata takan ɗauki ton 28 har zuwa 30 ma, pending da yanayin kasuwan da aka yi. So wannan ita ce motar da za ta ɗauki kaya daga nan. Wata tana yin Kano kafin a kai ta Lagos, wata kuma tana yin Lagos ne direct a sa ta a ruwa. So wannan yana daga cikin irin kayan da aka yi shi ready to export wanda za a kai ta ƙasan waje, shiyan Turawa. To kamar yadda ka gani, wannan wajen shine wanda ake yi shanya a tamfolin, wanda kowane buhu in mace ta gama gyarawa nan ake kawo shi. To akan yi amfani da wannan da wasu kayayyaki don a daɗa baza shi saboda ya sami iska da rana. Don ita an sa ta a tamfol ba abin da take nema kamar iska ɗin nan. To idan aka baje ta, shine wanda za su zo nan gaba idan ya kwana suna ja, sukan tsince wacce bata gama bushewa ba. Akwai duwatsu da sauran abubuwa wanda ake cirewa wanda ya zama kaman reject ne, ake cire shi kafin har ta samu iska da ranar da ake so. In aka gwada, akan fara ɗura ta kamar yadda ka ga ana sa ta a mota. To wannan shine daga gefen shanya. Wannan an shanya ta yau, ba za ma a kula ta ba sai zuwa kaman gobe. Shine za a fara dubawa, ana cire mata abin da ba a so. Akwai ɗanye, akwai dutse, akwai mozo, akwai wasu abubuwa waɗanda ba a so ta kasance a cikin ita cittan. To ina tsammanin su ne daga cikin abubuwa wanda ake da buƙatan a cire lokacin da ake shanyawa.
Sunana Aminu Sharif. Eh, kiran da zan yi da abokanai na, kuma ce da matasan da ba su da sana'a ce ma zaune, su yi haƙuri ko yaya aikin cittan su zo su doka su si Allah ba su wani abin su rufa ma junansu asiri. Saboda mu mun fi ƙarfin a wulaƙanta mu yanzu, tunda ba wai zaman banza muke ba.
Da farko dai sunana Bashir Muhammad Tanko. A wannan sana'a mun kai shekara 5 muna yin ta. A ciki muke biyan kuɗin makaranta, taimaka ma 'yan uwa da ɗan abokan arziki, da kuma ciyar da iyali da dai sauransu, wanda abubuwan da ba sai ba za ka iya lissaftowa ba.
Sunana Ahmad Salihu.
Ni ɗan haifaffen Jos, Bokkos Local Government, Marish, Kwatas Ward kenan. Yawwa. To ni Bafulatani ne. Ni Bafulatani ne. Yawwa. So sana'a na daga kiwo sai harkar mota. Ko firamare ban taɓa shiga ba. Amma irin yawon da na yi a Najeriya, to wanda ya yi karatu ma sai dai ya fi ni karatu kawai, amma wayewa a ƙasan ba zai fi ni ba in Allah ya yarda. Yanda na samu wannan harkan, yanzu akalla dai na kai shekara 15 a wannan sana'an tuƙin. Yawwa. Na tuƙa tirela, yanzu ina singul taya shida. Na zo garin Kaduna State, na zo ɗaukan citta a local government ɗinta Kafanchan. Muna ɗaukan citta a gurin zuwa garuruwa, muna yin Kano da shi, muna zuwa Lagos da shi, muna haye da shi Cotonou ma. Gaskiya a Najeriya in ba direba, harkuna ba za su gudana ba. Yawwa, saboda in ba direba ko abinci ma ba za ka samu ka ci ba. Saboda sai da direba ake cin abinci, sai ya ɗauko ya kawo ya ɗauka ya mayar, aikinsa kenan.
Sunana Ibrahim Muhammad Magaji. Ni ne wakili na kamfanin Famusa Agro Limited wanda yake a Kano. Muna ainihin supplying na citta ko muna siyan citta daga nan Kafanchan wanda muke kai a kamfani a Kano, inda muke sake gyara shi to the standard wanda ainihi muke turawa a ƙasashen waje. Na ɗauki lokaci kusan shekara 3 ina ainihin koyon wannan sana'ar na ainihin harkan citta, tun daga quality controller na kamfani har ya kasance nake wakiltar kamfani a wajen masu ainihin a sayar da wannan kayan don samun supply na shi wannan citta. A ainihin gaskiya wannan gari shine tushe na ainihin samun wannan citta, wadda take wani abu ne na wanda Turawa da ainihin ƙasashe suke buƙata wajen harhaɗa wasu magunguna haka da sauran wasu abinci da sauransu. A ainihin gaskiya a Kafanchan na samu shekara 3 ina zuwa wannan gari da sunan ainihin sayan wannan cittan a matsayin wakili na kamfani.
Kamar yadda ka buƙata, ni ne mai suna Alhaji Isiyaka Abduladan, ko kuma wasu sukan ce Honorable Isiyaka Ladan. Kamar yadda aka yi a taƙaice tarihin ita wannan sana'a tamu na citta a wannan gari mai albarka na Kafanchan, wanda take ƙarƙashin hukuma na ƙarƙashin ƙaramar hukumar Jama'a, jihar mu Kaduna State. Wata harka ce wata muka gaje ta tun iyaye da kakanni, wanda duk wanda ka gan shi a ciki in ba ɗan uwan wannan ba ko sirikin wannan, harka ce dai a taƙaice wanda ta zama kamar al'ada kuma da gargajiyanmu. Harka ce wanda muka gaje ta muna yi tun ma ba a san menene sikeli da ake awo kamar yadda ka bi ka duba ɗazu ba. To alal haƙiƙa wannan harka tana da dogon tarihi wanda duk wanda ka gan shi a nan citta ta haife shi. Muna harka da ƙasashe daban-daban. Wani ƙasar Larabawa ake kaita, wani ana kaita Sudan, wani ana kaita ƙasan Indiya, wani kuma ma Turai ne ake fita da ita. Kamar wanda ka ci karo da ita ana lodi, ita wannan ana kaita nahiya ne ma na Turai direct daga nan. Kuma aiki ne wanda ake yin ta wanda ba na wasa ba. Tun daga inda muka nuna maka ana fito da ita daga daji. In an kawo ta, mata suka rairaye ta, a cire dutse, a cire kashin awaki, a cire zare da igiya, Da ma dusa da wanda ba a so, har a tabbatar da cewa an tsaftace ta, ta zama citta, a yi mata shanya irin wanda ya kamata. To a nan ne muke tantancewa da wanda za a kai ta ƙasan Turai, da wanda za a kai ta China, da wanda za a kai ta ƙasar Larabawa, da wanda za a kai ta India. To kamar yadda kai magana, wannan harka ni na yi shige ta tun daga gama karatuna. Tun muna taya iyayenmu har muka dawo muna aiki irin na leburanci, har muka dawo ya zama cewa akan kawo kasuwan ma a ba mu ne. Muka je wani an bashi kuɗin buhu 10, wani 20, a kawo yau a yi a ci daɗi, gobe a yi a samu damuwa, a haka dai har Allah ya kai mu inda ya kai mu. Wanda kuma gashi kamar yadda ka gani, mukan yi harka na manyan motoci wanda wata takan ɗauki ton 27, wata ta ɗauki ton 30, pending da yanayin odan da mutum ya karɓa. Kuma kamar yadda ka gani a wannan waje, duk sati da yardan Allah mukan yi aiki sama da mota guda bakwai, takwas suna tashi a wannan wajen. Wanda baya ga nan akwai wurare daban, wani ma yana yin fiye da 10 a sati. So dangane da yanayin yadda harkan yake, kamar yadda ka yi hira da baƙonmu, wanda kusan idan muka yi harkan su mukan ba su, su ma sukan fita da ita ƙasan. To mu ma ƙasa da mu muna da ma'aikata waɗanda muke ba su suke supply mana kayayyakin nan daga daji, wanda aka zo suka yi aiki ta zama satisfy, mu ne mukan karɓa kuma mu tura ta yadda ya kamata. To kamar yadda ka buƙata, yawanci ta yadda ake bi a fita da ita, akwai wanda muke kai ta Kano, saboda kwastoman mu yana Kano, zai siya ya mata abin da zai mata, shi ma ya tura ta ƙasan da zai tura. Wani kuma yana Lagos ne, daga inda ka kai mishi zai tura ta ruwa ne ya bar ƙasan da ita. To amma alal haƙiƙa duk inda ka ga citta, kashi 95 cikin 100 daga nan ne. A nan ne muke da headquarter na kasuwancin citta. A nan ne garin Kafanchan ƙungiya da take na 'yan kasuwan haɗaɗɗiyar ƙungiya na jiha take nan, wanda da board of trustee ɗinmu da wanda suka zama national executive duka a nan suke. So duk wani harka da ake ƙulla ta, ko daga ina aka taso, in Sudan za a kai ta, idan Lagos ne, in waje ne za a kai ta, so daga nan ne akan ɗauke ta a kai ta. Saboda haka ita abu ne wanda ake nomanta a nan, ake kuma harkan kasuwancinta a nan. Duk inda ka ganta a faɗin ƙasar nan, daga nan aka ɗauke ta aka kai ta. So harka ce mai ɗimbin tarihi wanda lokaci ba zai bari mu faɗe ta da yawa ba. Kamar yadda kai bayani, an samu sauye-sauye da kuma canje-canje na al'amura na yau da kullum akan abin da ya shafi kasuwanci da irin aiki na citta. A lokacin da muka taso, mun sani cewa lokacin ana ma citta aiki ne irin wanda za a yi ta kaman kawai in an kawo ana mata aikin yawa. Za a tara ta ko ta kai buhu 1000, akan tara ta, ma'aikata majiya ƙarfi su taru su yi aikinta har ta bushe a sa ta a buhu. To amma da zamani ya ta zuwa, sai ya koma kamar yadda ka fita ka ɗauki masu aiki. Idan buhun nan ko ya kai 10,000, akan ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya ana ba mata ne. Macen nan ko ta kai guda nawa, buhu ɗaya take yi, sai ta gama wani ta sake ɗaukan wani. So tana shiƙa, tana cire dutse, tana cire ƙasa, tana cire kashin akuyoyi, tana cire duk wani datti da ba a so. Sai an tsaftace shi, mai dubawa ya gani kafin ta ɗauke shi ta kai shi wannan tamfol ɗin da aka buɗa don a shanya wannan cittan. To da haka za a yi, ko da ya kai buhu 10,000, ita kuma za a ba ta rana ta sha iska, tana shan rana a wajen, don ba abin da take so a wannan lokacin kamar shi. In aka gama sa mata wannan ta sha rana da iskan, akwai kuma su kuma matasa kamar wanda ka gansu suna loading trailer nan da take tsaye. Su kuma za a sa suna binta, suna bin tana, suna mata tsintan abin da ya rage wanda ba a gani an cire ba. To daga nan citta ta sha ta yi kyau, mun zo mun auna mun ga ta yi, to sai a ɗauko wannan buhu da ake sa ta wanda ake fitar da ita waje, sai a ɗura ta, ana gwada ta a magwaji na sikeli wanda kowanne ana sa mata keji 40 ne, wato kilo 40 na ma'auni. Wanda shine in an gama mota kuma takan ɗauki adadin wata buhu 750, ton 30 kenan, wata kuma takan ɗauka 700 ne ma, ton 28. Pending da inda za a je, in Lagos ne za a kai ta ruwa, wata ma muna kai ta ta Port Harcourt ne akan fita da ita. So kuma harka ne wanda kamar yadda kai bayani, wanda tana riƙe mutane da yawa wanda ba adadi.
Kama daga wanda muke siya kaya daga kasuwan daji su yi dako na sawa a mota da saukewa a mota, da waɗanda za a zo a baza mana ba mata suna ɗauka, wanda in tirela ɗaya kawai za a yi, matashi da mace sama da guda 100, da yardan Allah kowa zai samu abin da ya samu a cikin wannan tirela ɗin. Saboda mace ne za ta yi shiƙan adadin wannan buhuna na cittan, su kuma maza majiya ƙarfi su ne suke aikin dako na a sa a sauke a wannan mota. Sannan kuma in an gama su ne za su ɗauka daga ƙasa inda aka awo su sa shi a mota. To ba za ka rasa sama da rai guda 100, ƙasa da rai guda 100 wanda dalilin wannan abin za su ci abinci a sakamakon aikin mota guda. To kuma kamar yadda muka faɗa, godiya ga Allah, muna ganin duk sati ba ma gaza mu yi mota bakwai zuwa takwas yanayin yadda Allah ya huwace. Kuma muna tare da waɗannan matasa wanda a kullum kaga suna walwala sanadiyan wannan aiki ne. Kuma aiki ne wanda mukan fara shi tun farkon kaka, galibi daga watan 11 ana aiki irin wannan har wajen watan 8 ruwa ya faɗi ana yin ta, saboda ita season ɗinta yana da dogon zango. Muna yin ta tare da waɗannan matasa da ka gani. Idan ka ga an huta baya wuce na wata 2 zuwa 3, lokacin kowa ya riga ya koma gona, ana kuma tsammanin sabuwa ta fito. Don na ga dangane da takaitaccen tarihi akan citta, kamar da ka ji na gaya maka, muna yin ta ne tun iyayenmu da kakanni. Akwai wanda yake ba mu tarihi, muna auna wannan citta, ya zo ya ce suna tare da iyayensu tun ba a san menene sikelin da za a gwada kaya a kai ba. Sai dai idan bature ya zo in ya sai citta sai a ce to kowane buhu 50 a ɗaura guda biyu a kai kawai. Wannan kamar shine abin da zai gyara awo kenan. To mu kuma mun taso a zamani tun ana yin sikeli wanda aka ganin shi irin a railway wanda yake da kwaɗo mai kwaɗo, har aka dawo mai agogo. To yanzu ma ba a ganin mai agogon, sai dai wannan na digital wanda muke yin cajin shi a wutar lantarki. Idan ya caju an gama aiki za a fara awo, a jawo shi a fara aunawa. So ina jin daga cikin canje-canje da aka samu, an samu canji a fannin ita kanta gyaran cittan, wanda kowanne sai an sa kwando mace ta gyara shi. Shi kanshi yanayin aikin da mazan suke yi mun gyara shi, sannan kuma sikelin yadda ake auna ta ma mun gyara. Wannan gari ta Kafanchan mai albarka ita ce cibiya na kusa na kasuwanci akan abin da ya shafi citta na kudancin Kaduna baki ɗaya. Amma zagaye da ita akwai garuruwa waɗanda galibi manoman suke zama a ciki, wanda suna da ranakun da ake cin waɗannan kasuwanni, wanda kowace gari tana da nata ranar kasuwan da ake shiga a fito da ita kuma a kawo ta nan domin a yi mata wannan hidima. Kamar mu kama daga ranar Litinin, ita ce farkon sati, wanda babban kasuwa a wannan rana ita ce wata kasuwa da take nan kusa da mu, ana ce mata Kubacca. Ita tana yankin ƙaramar hukumar Kagarko Local Government ne. Ana iya zuwa a sai citta wanda ba a gyara ba sama da mota 10, tebur tirela kenan a wannan kasuwa. Mutanen Sokoto suna zuwa su siya, mutanen Katsina suna zuwa, mutanen Maiduguri. Mu da muke wannan gyara da ake fitar da ita daga ƙasar nan, mu ne galibi wanda muke siya kayan wannan kasuwa. Idan ka batta ranar Talata, akwai ita ranar Litinin ɗin kasuwannin guda biyu, akwai Boda, ita kuma tana Kaciya Local Government ne, wanda ita ma tana fitar da kaya masu adadin yawa, wanda ita ma an ɗibe ta Kafanchan ɗin ake kawo ta don a yi mata wannan hidima. A ranar Talata kasuwa ne guda take ci, ita tana Jaba Local Government ne, ana ce mata kasuwar tsakiya. To kuma ranar Laraba akwai babban kasuwa wanda ita ma daga sassan ƙasar nan daban-daban, abin da ya yi Maiduguri, abin da ya yi Sokoto, ya yi Katsina, duka wannan kasuwa Kano nan ake zuwa a haɗu ranar Laraba. Ita ce kasuwar Maraban Walijo, wanda ita ma tana samar da sama da mota 10 ga masu siya a wannan rana. Rana na huɗu shine ranar Alhamis, wanda ake cin kasuwanni guda biyu, ɗaya tana Jaba Local Government, ɗaya kuma tana Kaciya Local Government. Ita ce kasuwar Kanyi da kasuwar ita Walijo ɗin. Su ma alal haƙiƙa suna samar da kaya mai yawa saboda akwai manyan manoma a wannan wuraren.
Akwai kasuwa na ranar Litinin, ita ce kasuwar Jaba wanda ake ce mata Ƙwai, wanda ranar Juma'a ne ita take ci, wanda dama ita ce can babban kasuwa ta fi su tarihi, wanda duk wanda ya san citta sama da shekara 70 ya san wannan kasuwan tunda take bata taɓa mutuwa ba. Kuma ba don komai ba, suna da adalan shugabanni, wanda suna da tsohon sarki mai daraja, wanda duk abin da ya faru a kasuwan nan baya bari ya ga an zalunce wani, baya taɓa bari ya ji cewa dan wane yana takaman garinsu ne baƙo ya zo ya mishi ba daidai ba. Muna da tabbacin cewa yana da adalci, ya yi zamani da Sardauna. Wannan hali muna ganin kamar ya sa shi ne ya riƙe kasuwa bata taɓa mutuwa ta bar wannan wajen ba. Amma duk inda muka ambata tana da tarihin cewa daga waje kaza ta canja ta koma waje kaza, amma ita kasuwan Ƙwai tana nan a inda take. Duk iyayenmu da kakanni sun yi mu'amala na kasuwanci tun ba motan hawa a wannan wuraren. To ita tana ci ranar Juma'a, wanda duk wanda ya je kasuwa a nan yake sallan Juma'a, don akwai masallatai har wajen guda biyu na sallan Juma'a. So ita har yau tana ci ranar Juma'a ne, ita ma tana samar da kaya kuma ana shigowa ita ma daga sassan ƙasan nan. To ranar Asabar akwai kasuwa wanda aka buɗe, waɗanda su kamar sababbi ne, wanda saboda ana ganin tsakanin Asabar da Lahadi hutun ya yi yawa saboda ɗan kasuwa. So an yi samar da irin wannan kasuwanni wanda bai samu dama ya ci kasuwa daga Litini zuwa Juma'a ba, yana da daman da zai je kuma ya ci kasuwan shi a wannan kasuwa da aka buɗe wajen guda biyu ko uku a ranar Asabar. Akwai kasuwan Zankuwa nan wanda take kusa da mu a Zango. Akwai kasuwa nan a nan Jama'a Local Government wadda ake ce mata Fori. Akwai wata can yankin Kace ana ce mata Kuda. To muna ganin su ne waɗanda ake ci, wanda in ba su ba to sai dai kasuwanni kuma na bayan fage waɗanda akan ɗan kawo kaya ko da ba ranar kasuwa ba, guda biyu, guda 10, yanayin da buƙatan mutum ya taso. Amma dai alal haƙiƙa duk inda aka fito da ita, ita Kafanchan nan inda muke zama muke rayuwa nan ne ita santa, wanda duk wani aiki da ka gani yankin nan a nan ake yi. Zagaye da mu mun ƙiyasta cewa a sati muna yin tirelan citta da ake zuwa da ita Kano zuwa Lagos zuwa Maiduguri, muna yin kusan mota 50 ne duk sati kewaye da mu nan gaba ɗaya. Wannan kuma ya sa ya ba da daman da muka ƙididdige a kan ƙwadugo a satin nan muna kashe sama da naira miliyan 4.5 kowane sati a ga ma'aikata kawai. Kuma alal haƙiƙa gwamnati tana generating revenue mai ɗimbin yawa tun daga siyan citta a kasuwan daji zuwa kawo ta a gyara ta zuwa sa ta a mota. To akwai ɗimbin haraji wanda ma'aikata ko kuma 'yan kasuwa suke biyan gwamnati. Alhamdulillahi kuma muna samun haɗin kai wajen su, an yi magana kowa yana ƙoƙari ya ga ya biya wannan haraji da ake biyan gwamnati. Wannan daga cikin abubuwan da suka shafi kasuwa kenan. Ƙalubale kowane harka yana da irin nashi, amma abin da ya shafi na citta zai iya zama daban a cikin sauran harkan kasuwanci. Ita wannan harka kamar yadda muka fita ka haska ka ga yadda ake gyaran ta, to ba ƙalubale babba a ciki da ya wuce za ka sayi abu da kuɗinka kai ka biya, amma kuma za ka zo gashi a cikin abin da ka siyan nan ne kana cire abu kana zubarwa. Wannan ƙalubale ne wanda mun sha faɗi kuma manoma su ma sun sani, wanda shi ne yake fitar da ma mutum, yake haifar da wasu asarori wanda ba a san su. Za ka siya kaya mutum bai gyara shi ba, ya ɗiba ya zuba ta a buhun daji, an zo an zubar da dutse sama da kilo 5, an zubar da ciyawa, wanda kafin a gama aikin sai ga abin da ka siya kaso cikin 50 kana ƙoƙari ka ga an fitar da sama da kashi 20 ciki, wanda in haka ya faru dama mutum ya riga ya san asara ya zo. So wannan ƙalubale yana daga cikin abin da yake cin ma mutane tuwo a ƙwarya. Sannan akan abin da ya shafi shanya citta, ita kowa ya san cewa ana siyanta ne da sunan busasshiyan abu. To sai mutum ya noma citta ya shanya, ya kamata ya yi sati ɗaya yana shanyawa, sai ya shanya yau, gobe, jibi, kwana 2 zuwa 3, sai ya koma ya sa ta a buhu. Kai da ba noman kai ba, ka siya ne saboda ka gyara ta ka sa a buhu, sai a barka da shanya, kuma yanayin shanyanka yanayin mutuwan kayan.
To sai ka ga mutum ya je ya siyo citta buhu 100. Idan aka gama gyaranta, aka sa ta ta sha rana, aka cire mata datti, sai ka ga ana ɗura buhu 60. To idan naira 10,000 ne ma ya sai cittan nan, buhu 60 ɗin nan da ya ɗora, wannan mutuwan da kusan buhu 40 ɗin nan ya yi asarar ma ba za ka iya lissafin shi ba. Inda za a je a auna, sai ka gani da dutsen nan da aka cire, da yayin nan, da dattin nan da aka cire, zai iya ba da wannan adadin buhunan da aka rasa. To tsakaninmu da waɗanda suke noma, wannan yana daga cikin abin da ya zama ƙalubale babba, shine mafi girma a cikin ƙalubalen da duk wani mai sana'ar citta yake tsintan kanshi a ciki. Za ka siya da kuɗinka, za ka zo ka cire abin da kuma ba a so, kuma da kuɗinka ka siye shi. Sannan mabi da wannan, za ka iya ma ka yi aikin, ka sa kuɗinka naira miliyan 2 ne, naira miliyan 10 ne, sai ka sa ka yi signing contract da mutum, ka kai kayan ma, sai a ce maka ba abin da ake so ba kenan. Ka riga ka raba ta da inda take, ila inda ka kai kayan nan baka da warehouse a wajen. Kaya yana mota ne, motar nan wata Allah ba naka ba ne, ka ɗauki hayanta ne, yana tunanin da ya kai zai sauke ya nemi wani kayan da zai ɗauka. To ba babban ƙalubale shi ma a kai kaya ga mu masu kaiwa Lagos ko Kano da ya wuce irin wannan. Za ka ɗauka ka kai ta har gindin warehouse ɗin mutum, nashi ya samfulin, ya gani, ya auna, ya biya ka. To sai a samu damuwan cewa ai kayan ba ta yi ba, ba haka ba ce. Wata ma ana tunanin cewa za a dawo da ita. To wannan ƙalubale yana cin mana tuwo a ƙwarya sosai. Shine ya kawo ga wasu mu har sun establishing abin nan ma da mutanen da suke samu musu da fili suka gina warehouse a Kano, wanda da ya samu damuwa yana da inda zai je ajiye kayan shi. So wannan duk shi ya kawo mana wannan irin abubuwan, shi wannan ƙalubalen. Eh to, ko ban faɗa maka ba dai, ina ganin akwai abubuwan da da yawa kan da ido ya iya gane maka, wanda harka ce wanda alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa, ba mai siyan kaya ba, ba mai kaiwa ba, lebura ma wanda yake dako, wanda yake sheƙe citta, ya iya ma kai shi wani abu, balantana kuma ubangidan shi. Mu da muke nan, kowanne banda lebura kawai kana da suppliers wanda kake kiransu suppliers, masu zuwa su kawo kaya. Kamar kamfani irin wannan, muna da sama da mutum 20, kowa da irin capacity shi. Wani zai iya kawo buhu 500, wani zai iya kawo 200, wani 50 ma zai kawo. Kuma kowa yana da matsayin shi da abin da za ka iya bashi don ya je ya kawo. To su kansu ma in ka gansu, ka ga cewa mutum yana cikin kwanciyar hankali, saboda ba abin da magidanci ke so irin a ce da safe ka fito kana da abin da za ka yi, kana da inda za ka je, ga inda za ka kasance wajen neman abinci. To kamar yadda kai bayani, mu a nan ba abin da muke duba mu gode ma Allah irin idan Allah ya hore maka ka waiga ka ga akwai mutum sama da 1000 wanda kowa yana jira abin da Allah ya baka a ciki zai ci. Za mu fito mu tsaya a wannan wajen, wani aiki shi ma a zuba a buhu ya ɗinke ne, in an tashi yana da abin da zai samu. Wani aikin shi a zazzage ne ya sheƙe, in an tashi yana da abin da zai samu. Wani ma yana jira ne a gama ya jefa a mota kawai. Wani kuma in an gama ma kawai zai zo ne buhun da aka cire ɗin nan ya siya. To halal haƙiƙa ba wani nasara da muke kallo da ya wuce wannan. Kana zaune kai kaɗai ka zama sanadiyan sama da mutum 1000 suna cin abinci. To bayan ga wannan, Allah ya yi mana abubuwa da yawa wanda a ciki aka yi rayuwa, an yi aure, an yi hayayyafa, an yi motoci, an yi gidaje, an yi aikin hajji, abubuwa dai wanda ba su da misali, ƙaddarori da sauransu, duka a cikin wannan harka ne namu mai albarka, wanda ni na ɗauka cewa yin hanyar wani ya ci abinci shine babban nasara a wajenmu.